Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, taku ce dai Queen Amina daga nan Queen Amina TV. Yaya Lahadi, yaya Lahadinmu yau? Eh, Kiristawanmu da ke wannan dandalin, kun je church, kun yi addu'a, kun yi mana addu'o'i, kun sa Queen Amina TV a addu'a. To Allah ya karɓi addu'a, kun yi ma Najeriya addu'a. To masha Allah, wanda ba su je coci ba, Allah za mu zane ku, zane ku za mu yi. Don ya kamata kowa ya riƙa zuwa wurin ibada ya yi mana addu'a yauwa. To ina 'yan Igala, 'yan Igala, yau Igala Day ne, mm? A wuri na fa, yauwa. Wannan da kuka ga na ɗaura a kaina kayan Igala ne. Ashoke ɗinsu kenan na kayansu, kayan Igala. Yauwa, so 'yan Igalan da ke cikin gida, muna gaida ku, barka da wannan lokaci, yau ranar ku ce. Yauwa, idan kuma kuna da, in kana da yarenka, kana son a yi representing yarenka, sai ka aiko mana da kayan yarenka, eh, sai mu ɗaura mu yi magana. Yauwa, mu ma wannan wani ɗan Igala ne ya ba mu. To, maudu'inmu na yau a darasinmu a yau shine matsayin iyalinka bayan ka mutu. In ke mace ce, matsayin iyalinki bayan kin mutu. Yauwa, to mu je hira. To jama'a, akwai problem ɗin da akan samu akan iyali bayan ɗaya daga cikin shugabannin iyalin ya rasu. Kuma na ga kamar har yanzu ba a ɗau gyara ba, ba a ɗau darasi ba. Ana ta samun problem ɗin amma ba a gyarawa. To shi yasa muka ce bari mu tattauna wannan magana a yau. Matsalar ita ce, za ku ga mutum ya rasu, mai gida, sai ya zama wayar shi ba a iya shiga. Iyalin shi ba su san password ɗin shi ba. Sannan ita waya, kun san ana ajiya abubuwa da yawa a ciki. Akwai su namban account, akwai su NIN, akwai su BVN, akwai documents da yawa akan waya. Inda mutum yakan rubuta saboda akwatin ajiya ce waya. To akwai abubuwa da yawa, akwai su email, su me da sauransu, wa'anda transactions ɗin da mutum ya yi. Wanda yanzu baya nan, iyalin shi dole sai sun samu wasu information sannan suke iya claiming wasu abubuwa nashi. Sai ka ga an kasa samu me? Saboda me? Lokacin da yake da rai bai gaya ma iyalinsa ba. So wannan ɓoye-ɓoyen da muke yi a tsakaninmu yana da daɗi kuma yana da illa, amma illarsa ta fi yawa. By the time za ka bar duniya, idan ka bar duniya za ka jefa iyalinka cikin matsala, ko kai namiji ne ko ke mace ce. Dole akwai wasu abubuwa naki da za su sarkafe a wani wuri, iyalinki suna son su karɓa ko iyalinka suna son su karɓa, ba za su iya ba don ba su da wasu information naka. Wannan abu wani abu ne aka yi ta min da hankali, wata 'yar uwa ce da ita da mijin suna zama a ƙasashen waje, sai ciwo ya zo mata. Kuma ciwo irin wanda ita ba ma rasuwa ta yi ba, ciwo irin wanda ba ta iya magana, ba ta iya ko ɗaga hannunta, ba ta iya komai, ta shiga koma. To kun san ƙasashen waje da su inshora ɗin nan ake iya tafiyar da batun lafiyarka a baka kulawa. To Allah ya sa ita lokacin da take lafiya lau, ko duk abin da take yi mijinta ya sani, tana gaya ma mijinta, kuma shi ne ta sa next of kin ɗinta. To wallahi yana ba da ba'asi da hakan ne ya iya ya yi fighting mata, ya bi inshora ta, ya samu asibiti su yi treating ɗinta lafiya lau ba wata gaddama. Ya ce da bai san abubuwan nan ba, da bai san yadda za a yi ba. Don sai dai ka biya kuɗi da yawa, amma kuma irin waɗannan kuɗi suna da wahalan ka iya biya. To ku biyu ma kun haɗa kanku zama Turai ya aka yi, balle kai kaɗai tunda mata ta kwanta. So irin wannan abun yana da matsala. Mu daina ɓoye-ɓoye, in ana tare ana tare ne. Misali yanzu ma rasuwa ta samu mai gida, akwatunan ajiya da yake da su a banki, kuɗaɗen da ya ajiye a banki, ba kowanne ne iyalan shi suka sani ba. So za a wayi gari ya yi shiru, tun da mutuwan nan ba sanarwa take ba, ba ka ma sani lokacin da za ka mutu, kuma ba dole sai ka rashin lafiya ba. Za a wayi gari kuɗin da ka ajiye, wallahi iyalinka ba su ma san da shi ba, balle ma su nema a ba su. Shi kenan wasu ƙattun banza za su ci. Da ko wasu ƙatti su ci, gwamma iyalinka su ci. Sannan akwai waɗanda za su ɗunguma ma 'yan uwansu. 'Yan uwansu in wani abu ya faru ba za su ba iyalansu ba. Ko kuma su ba iyalansu komai, Da zummun 'yan uwansu ma cikin gado akwai, amma iyalan sai su dafe. So ku nemi hanyoyin da za ku iya ɗan raba abun, ƙila ko rabi ko 60% nan, 60%, 40% can. Kullum ka zauna da in wani abu ya faru komai zai tafi daidai. Yes, wannan lissafin gaskiya shine ba mu kan so yi. Ba ma son yi, amma lissafi ne na haƙiƙa, na gaskiya ne. Ko ka so ko ka so, akwai ranar da za ka ƙare, kuma kafin ma ka ƙare wani abu na iya zuwa. Ba ma son haka, amma dai ya kamata mutum ya yi lissafi da haka nan. So jama'a, wayoyinmu da muke sa password, fingerprints, face recognition, waye waye waye, duk muna ɓoye ma iyalanmu, wallahi mu yi hankali. Ya kamata a cikin iyalinka akwai mutum ɗaya ko biyu waɗanda suka san wani duka abubuwanka. E, kuma ya zama kana da su recorded, kuma an san ga inda ka ajiye saboda gudun haka, saboda tsaro aka ce, ba don tsoro ba. So jama'a, wannan shine maudu'inmu na yau. Allah ya taimake mu, ya sa mu gama lafiya da duniya, kuma a kiyaye da irin waɗannan abubuwa da ke faruwa. Sannan akwai wani information da muka taɓa samu a banki. In kana ajiya a banki, by the time wani abu ya faru iyalanka na so, akan wahal da su sosai. Kuma sai abin da aka gaya musu in ba su san jimillar kuɗinka ba. To amma wai akwai wani form na nan da ake cikawa, wanda in ka sa sunan mutum ka ce gashi kaza, ka cika wannan form. To in lokaci in ma wani abu ya faru, ba wani tababa, ba wani ta a wannan wahalawa za a ba su, saboda wannan form ɗin na haka ɗin ne. Amma ba sa gaya maka, bankuna ba za su gaya maka ba sai in ka tambaya. So ku tambaya ku ji, kowa ya zama da irin wannan tsari mai kyau ɗin. Ba ma son kowa komai ya samu kowa, amma dai dole a yi lissafi nan don ita nature gaskiya ce. To Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya taimake mu. Darasinmu a yau daga Queen Amina. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Idan kun ji daɗin wannan darasin, ku aje mana a comment section ku ce na ji daɗin wannan darasin. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.